بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan radiyallahu an domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Sheikhul Islam Al'allamatul Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na takwas, wanda a yau mun ini ranar Lahadi, mun shiga daren Al-Ithnain a cikin wata Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1439, wanda shi ya yi daidai da 8 ga watan 10 miladiya ta shekara 2015, a 2017. A yau za mu tashi a hadithi na tara a tsarin nuskar da ke gabana, shine hadithin Amru dan Yahya Almazini. Mala ya ce an Amr bin Yahya Almazini an abihi qal shahidtu Amr ibn Abi al-Hasan, Amra ibn Abi al-Hasan سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتوضأ لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده في التور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يديه فمسح بهما وجهه، فمسح بهما رأسه، فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه إلى الكعبين. وفي رواية بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر، التور شبه الطست. Wannan hadisi abu na harko, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Wudu a wurare daban-daban. Na daga ciki akwai babu mashin ra'si kullihi, da kuma babu ghaslin rijlain ila al-ka'bayn, da babu man tamadmada wastanshaqa min gharfatin wahida, da kuma babu mashin ra'si marra, da kuma babu al-ghusli wal wudu fil mikhdab wal qadhi wal khashab wal hijara, da kuma babu wudu'i min at-tawr. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta biyu da malai ya ce wa fi riwayatin ba da abi muqaddami ra'sihi zuwa ta. Wannan riwaya din al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wudu, babu mashin ra'si kullihi.
Al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabul Wudu, babin da suka yi mataki da babu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta uku da ya ce atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan riwaya din al-Imam al-Bukhari ya rawaito ta cikin Kitabul Wudu, babul ghusli wal wudu'i fil mikhdab wal qadhi wal khashabi wal hijara, sai dai da lafazin ata Rasulullahi a madadin atana. Lafazin Bukhari ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhafiz Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari a daidai wannan hadithin, ya ce qauluhu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce walil Kushmihanni wa Abil Waqti atana. Ma'ana an samu a nuska guda biyu, nuska ta farko al-Kushmihanni da kuma Abil Waqt, a nuskokinsu guda biyu an samu atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nuskar da Ibnu Hajar yake sharhi da ita, nuskar wa kenan? Mun taɓa bayanin nuskar da Ibn Hajar ya itimadi akan ta idan ba ku manta ba. Idan kun manta kuma kar mu ɗauki lokaci. A wannan nuska ɗin ya zo da lafazi na ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce an Amr ibn Yahya Almazini, an karɓo daga Amru ɗan Yahya wanda yake Almazini. Amru ɗan Yahya shine Amru ibn Yahya ibn binti Abdullahi ibn Zaid ibn Asim. Amru ɗan Yahya ɗan ɗan ‘yar Zaidu, afwan, Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Asim. Wannan Abdullahi ɗan Zaidu ɗin ɗan Asim wanda yake cikin isnadin nan, wanda shine aka yi ma tambaya ɗin. To Amru ɗin nan ɗan Yahaya ɗan ‘yar Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Asim ne. Muna fahimta? Wanda Amru ibn Yahya thiqa ne, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da Sunan al-Arba'a duk sun yi mai riwaya, ma'ana yana daga cikin rijal ɗin kutubu sitta. Ya rasu hijira tana da shekara 140 daidai. Mahaifin shi Yahaya shine Yahaya ibn Umara ibn Abil Hasan. Yahaya ibn Umara ibn Abil Hasan, wanda shi kuma tabi'i ne ansari, tabi'i ne ansari. Na daga cikin malaman da suka bayyana cewa thiqa ne akwai al-Imamun Nasa'i da waɗansu daga cikin malamai. Shi ma yana daga cikin rijal ɗin kutubu sitta. Wanda shi Amru yake cewa an abihi, daga mahaifi ne, wanda muka ce shine Yahaya ibnu Umara ibnu Abil Hasan. Kala, ya ce shahidtu Amr ibn Abil Hasan, ya ce na ga Amru dan Abil Hasan. Amru dan Abil Hasan ɗin nan, baban shi Abul Hasan yana daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda sunan shi Tamim, sunan shi Tamim. To Amr ɗin nan Ibnu Abil Hasan shine ya tambayi Abdullahi, sa'ala Abdullahi ibn Zaidin, ya tambayi Abdullahi dan Zaid, wanda shi Abdullahi dan Zaidu ɗaya ne daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Zaid, akwai sahabbai biyu wanda dukkansu kowanne daga cikinsu ana kiran shi Abdullahi, ana kiran shi Abdullahi ibn Zaid. Waɗannan sahabba, abinda zai baka mamaki shine kowanne daga cikinsu sunan shi Abu, alkuniyar shi Abu Muhammad, wannan ma sunan shi Abu Muhammad, kowanne daga cikin sunan shi Abdullah, kuma kowanne daga cikinsu sunan babanai Zaidu, kuma kowanne daga cikinsu ansariyun madaniyun, kowanne daga cikinsu ansar ne ɗan garin Madina. Sai dai a sunayen kakanni ake tantance su. Akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi, wanda wannan shine sahibul adhan, shine sahabin nan da ya mafarkin kiran sallah, shine hadisin shi da aka hisani, balma nasu malai suka ce hadisin shi kenan, wanda Hadisi na kiran sallah, wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, aka zauna aka yi shawara, a in lokacin sallah ya menene ya kamata a yi wanda zai tattara sahabbai a zo a yi sallah? Waɗansu suka ce a busa ƙaho, waɗansu suka ce a kunna huta hayaƙi ya tashi, waɗansu suka ce a yi kaza, waɗansu suka ce a bubbuga itace da sauransu, da abubuwan da suka yi ta faɗa. To Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Abdu Rabbihi da ya je ya kwanta sai ya mahalki, aka zo aka ce mishi ku yi kiran sallah, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, har zuwa ƙarshen kiran sallah. To wannan shine Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Abdu Rabbihi, ba shi ba ne wanda yake gaban mu a cikin wannan hadisi ɗin nan. Wanda yake a gaban mu ɗin nan shi Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Asim ne, Al-Mazini Al-Ansari. Mahaifiyar shi ita ce Ummu Umara. Da shi da mahaifan shi guda biyu dukkan su sahabbai ne. Ya halarci yaƙin Uhudu da abin da ya zo bayan yaƙin Uhudu na yakuna. Kuma shi wannan Abdullahi ɗan Zaidu ɗan Asim ɗin yana daga cikin rijal ɗin kutubu sitta, saɓanin Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi. Shi a sunan arba'a sun yi mai riwaya, a sunan arba'a sun yi mai riwaya, sannan al-Bukhari ya mai riwaya, amma da ramzin da malamai suke ce ma akh. ماذا يعني هذا الرمز؟ Misali idan na ce Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi akh wal arba'a, me yake nufi? Bukhari fi ماذا؟ العين والخاء ماذا تعني؟ Baka da تقريب التهذيب؟ Ha, baka kai nan ba, a baka ma karanta shi ba kenan, saboda wannan ita ce muqaddimar a cikin Taqribut Tahdhib.
Akwai muƙaddimar da mai littafin ya ita ma tana da tsawo.
Eh, tayyib. Malaman hadisi suna da waɗansu habaici da suke ramz. Kamar misali yanzu idan kaga an sa misali Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, sai ga sun sa al'ain, sun sa ainun gaban sunan. Ma'ana al'ain din na abin da take nuni rawahul jama'a, rawa lahul jama'a, ma'ana kutubu sita sun yi mai riwaya. Amma idan suka ce misali suka ce akh, ma'ana akhraja lahu al-Bukhari fi khalqi af'al al-ibad. Bukhari yana da littafi mai suna Khalqu Af'al al-Ibad, sai su sa akh wal arba'a, ma'ana Bukhari ya mai riwaya a cikin littafin shi, amma al-adab khalqu af'al al-ibad da kuma sunan al-arba'a. Amma idan suka ce khat, suna nihin Bukhari ta'liqan. Idan suka ce kha, suna nihin Bukhari fi sahih. Idan suka sa almim kadai, suna nihin Muslim fi sahih. Idan suka ce maq, suna nihin Muslim fil muqaddima. Idan suka ce atta, suna nihin at-Tirmizi. In suka sa as-sin, suna nihin an-Nasa'i. In suka sa addal, suna nihin Abu Dawud. In suka sa al-qaf, suna nihin Ibn Majah. Wannan za ga lokaci idan kana karatun littafi za ga an sa ya ka hadisi kasa sai a sa irin waɗannan alamomi, wanda wannan yana da kyau mutum ya sa irin waɗannan rumuz, musamman ga ɗalibin ilimin hadisi, wanda Ibn Hajar ya yi bayanin waɗannan rumuz a farkon littafin sha muqaddima shi Taqribut Tahzib. Almuhim kenan waɗannan sahabbai guda biyu, akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, shine wannan ɗin wanda ya rasu an kashe shi a Harra, ya samu shahada a Harra a lokacin hijira tana da shekara 63. Amma shi Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi shine sahibul azan, shine wanda yake sahibul azan. To Amru dan Abil Hasan ya tambayi Abdullahi dan Zaid an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga arwallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana ya zo ya tambaye shi yaya Annabi yake arwalla. Darasi ne farko da za mu samu cikin wannan, magabata da suka huce suna zuwa koyan ibadu wajen malamansu. Mutum ne sai ya zo ya ce, "Ala gafarta malam, koya mini yadda ake arwalla a musulunci." Shi ne sai ya kwatanta mai, to ga yadda Annabi yake arwalla sallallahu alaihi wasallam. Koya mini yadda ake sallah, sai ya gwada mai ga yadda Annabi ya yi sallah sallallahu alaihi wasallam. Koya mini yadda ake taimama, sai ya gwada mai. Yadda ake wankan janaba, sai ya gwada mai. Kaga sabanin aksarin mutane a yau, galibi arwalla ina mutane suka ɗauke ta shine inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna.
Galibi ba zai yi wahala ka samu wanda ya zo ya zauna gaban malami ce gwada yadda ake arwalla. A ya taso a gidansu ya ga ana arwalla, unguwarsu ana arwalla, in ya zo masallaci ya ga ana arwalla sai ya yi haka. Sallah ma ya ga mutane suna yi yadda ake haka za yi. Wankan janaba kawai shi dai ya san akwai wani abu wanka, in ya zo kawai zai yi wanka, ya yi oho bai yi ba oho, shi dai a wajen shi kawai innamal a'malu binniyat ce ka'ida, tunda da ya ɗauki wanka niyyar wanka kawai shi kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka ga zai yi wahala ka shiga masallaci ba ga kuskure ba, zai yi wahala ka isko mutane na arwalla ba ga kuskure ba, zai yi wahala ka tambayi matsala ta addini ko ka binciki ibadodin mutane ba ka samu kuskure ba. Saboda galibi mutane kamar yadda muka yi bayani a jiya suna ɗabbaka ibadati ne ala fahmihim, a bisa kan fahimtar su. To a lokacin da ya ce ya gwada musu yadda annabi yake arwalla, fada'a bi taurin min ma'in, sai ya ce a kamai wani mazubi, a kamai wani kwano, a kamai wani akushi, ina'i wanda yake wanda adda ruwa a ciki. Fatawadda lahum wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya musu arwalla irin arwallar manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Ga siffar yanayin yadda yi. Abu na farko, fa akfa ala yadayhi min at-taw, sai ya karkato da wannan mazubin, sai ya zuba ma hannayen shi guda biyu. Fa ghasala yadayhi thalathan, ya wanke hannayen shi so uku. Wannan bayani ya gabata kai jiya cewa wannan sunna ce daga cikin sunnonin arwalla, kuma ladabi ne wanda ke nuna idan ka kawo kwanan ba kai tsaye ba za ka saka hannu a ciki. Summa adkhala yadahu fi taw, bayan ya gama wanke hannayen shi so uku kayan ya tsoma su cikin kwana, baya haka summa sa'an nan adkhala yadahu fi tawr, sai ya sanya hannun shi a cikin wannan kwanon. To fata madmada wastanshaqa wastansara thalasan, sai ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, ya hace salasan su uku. Yayi wannan su uku bi salasi gharafatin, da ɗiba uku. Yakan yi su jere kuma da ɗiba uku. Idan ya kwalho ruwan, kamar yadda muka yi bayani a jiya, zai sanya ruwan ya kurkura baki ya zubda, ragowar da suka rage din sai ya shaƙa, sannan sai ya hace. Ya yi ɗaya kenan. Sannan ya ƙara ɗebowa, ya kurkura baki ya zubda, sannan sai ya shaƙa ragowar sai ya hace. To haka ya yi da ɗiba uku har so uku. Wanda wannan ita ce ɗaya daga cikin siffofi guda biyu wanda muka ce sun ainihin inganta. Bayan haka kuma sun ma'adkhala yadahu fi tawr, sannan ya shigar da hannun shi cikin wannan kwanon, fa ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke huskar shi so uku. Ya wanke huskar shi so uku. Thumma adkhala yadahu fi tawr, sannan ya sake sa hannun shi cikin wannan kwanon, fa ghasala yadayhi, ko ghasala yadayhi ne ko fa ghasala huma a wajen ku? Ha? Thumma ghasala yadayhi ha ila almirfaqaini, summa ghasala yadayhi marrataini ila almirfaqaini, haka ne? Sannan sai ya wanke hannayen shi guda biyu ilal mirfaqaini, zuwa sukurwar shi. A jiya mun ga cewa na daga cikin kuskuren da mutane suke, za ga in ya zo wankewa zuwa sukurwa din, zai wanke ne daga nan zuwa nan, wanda wannan kuskure ne. San ma a yaren Larabci ba taba samun Balarabe ya ce aliyadu a samu ya fara daga nan, ba taba samun wannan ba. Balarabe idan ya ce aliyadu a Larabci ya ɗaukar ma'anoni ne guda uku. Ko dai yana nuna alkaf, bakin tahin hannu, muna fahimta, daga nan zuwa nan, ko kuma ya ce aliyad, hannu zuwa nan, bakin nan sukurwa ɗin, ko ma'ana daga nan kenan, zai faru daga nan zuwa nan. Ko ya ce aliyad yana nufin tun daga nan har a shigo wani ɓangare na al'adud, wannan damtse naka har zuwa nan. Amma a Larabci ba a san a ce aliyadu ba ya faro daga nan zuwa nan. Saboda haka idan kai arwalla ka wanke daga nan zuwa nan, nan farilla ne ka wanke shi a lokacin da ka zo wanke nan ɗin. To sai ka baro nan, ka ga arwalla ka bata cika ba. Gini kan wannan in kai sallah ba ta yi ba. Muna fahimta? To wani wanda bai sani zai ce to sallolin shi na gaba na baya mana da suka wuce, sai mu ce afallahu amma salafa, abin da ya wuce tun da jahilci ne baka sani ba, Allah ya gafarta. Amma daga nan lokacin da ilimin ya samu gare ka, to yanzu idan ka wanke daga nan zuwa nan, to sallolinka ba su yi ba. Yace ilal mirfaqaini, zuwa sukurwa.
Ana akwai wata matsalar da malamai suka tattauna, shine Annabi ya ce ilal mirfaqaini. Sannan ma cikin Alqur'ani me ya ce? Aidiya kuma ya ce ilal marafiqi, ila zuwa ga almirfaq. To kalmar ila a yaren Larabci akan kawo ta domin gaya, ma'ana makura. Algaya din ko algaya azzamaniya ko algaya almakaniya, makura ta wuri ko makura ta lokaci, zamani. Misali, Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan ko min almasjid harami, sai ce ilal masjidi al-aqsa. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tahiyar da bawan shi daga masallaci mai alhorma zuwa ina tahiyar ta ƙure? Ilal masjid al-aqsa, zuwa Masjid al-Aqsa. Kaga ina ne tahiyar ta tuƙe? Ta tuƙe ne a Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ɗin nan wuri ne. Kaga wannan gaya ce makaniya. Muna fahimta? To akwai alghaya az-zamaniya, makura ta lokaci. Allah ya ce summa atimmu siyama, sai ya ce ilal laili, sannan ku cika azumin ku har zuwa dare. Makurar azumin shine shigowar dare. Kaga dare kuma gaya ciwar take zamaniya, ta lokaci. To ila aka ce gaya, makura, abinda yake tukewa. Larabawa sukan yi aiki da ila suna nihin ma'a. Misali, yanzu idan ka ce, misali a ce wannan hanya ce, ka ce zahabtu ila nihayati tariq, na ta har zuwa ƙarshen hanya, ma'ana kana kawowa nan ka zo ƙarshe, ka zo ƙarshen ila kenan. To yakan zo da ma'anar wannan. To da aka ce wa yadaihi marrataini ila almirfaqain, ana nuna da ka kawo, da ka wanke ka zo daidai nan ka tsaya, ko kuma a nan ana nuhin ma'a, sai ita sukurwar, shin sukurwar za ta shiga ko kuma ba za ta shiga ba? Wannan fahimtar ila ɗin tana nuhin ma'a, ma'ana tare da sukurwa, ko kuma zuwa sukurwa ake nuhi. Shi yasa malamai suka yi saɓani, idan ka zo wanke hannunka da ka kawo ga sukurwa za ka tsaya, ko a'a ila ɗin nan tana nuhin ma'a almirfak, tare da almirfak, sai ya zamanto gaba ɗayan sukurwar ta ainihin sukurwa ɗin sai ya zamanto ta shiga. To kaga wannan saboda shi yasa malamai suka yi saɓani. Al'imamu Malik rahimahullah da al'imamu Ahmad da waɗansu daga cikin malamai suka ce wannan ila ɗin tana nuhin tare da, ma'a, tana nuhin ma'a. Kuma wannan ita ce magana mafi inganci. Shi yasa za ka samu a littafanmu na fiqh wanda muke karatu a zaure, za ka sun ce wa ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, da wanke hannaye guda biyu tare da sukurwa ɗin. Kaga idan ka wanke da sukurwa, idan ka wanke da sukurwa ɗin, kana da tabbas ka sarke farilla. Amma idan ka wanke ka sukurwa ka tsaya, kaga baka da tabbacin ka hita daga wannan hatsari ɗin. Da haka fagasala sun magasala yadayhi marrataini ila almirfaqaini, ila ɗin nan ma'ana tana nuhin ma'al mirfaqaini ne. Matsala da ke da alaka da wannan kuma, idan kun dubi tun farko arwallan, ya ce fa akfa ala yadayhi min at-tawri fa ghasala yadayhi, sai ya ce me? Thalathan. Sai ya ce fatamadmada wastanshaqa wastansara, sai ya ce thalathan. Sannan ya ce fa ghasala wajhahu thalathan. Amma da ya zo wajen wanke hannu sai ya ce ya wanke hannu marrataini, so biyu. A nan sai malamai suka ce wannan ya nuna misali kana iya ka fara arwalla uku uku, in ka zo wuri sai ka wanke so biyu. Misali ka fara nan uku, ka kurkura baki, ka shaka so uku, ka zo wanke huska kai uku, ka zo wanke hannu sai kai biyu. Wannan ya halatta. Ko misali ka fara nan uku uku, ka zo nan ka wanke so ɗaya, duk wannan ya halatta. Sa'an nan kuma kana iya kai arwallar gaba ɗayanta so ɗaya ɗaya, sawan arwallah ce ta farilla, sawan arwallah ce ta nafila, ko ma ce Allah ce, kana iya yi ta so ɗaya ɗaya. Shi yasa Sahih al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kawo babi, babun al-wudu'i marratan marratan, sai ka hadisi, hadisin da ke nuna Annabi yana arwalla so ɗaya ɗaya. Amma mu kula, malamai suka ce wanke gaba a karo na farko shine farilla, da na biyu da na uku mustahabbi ne.
Amma a wani lokaci ne na biyu da na uku suke zama mustahabbi? Shine idan ka wanke so ɗaya, in ya zamanto gabar gaba ɗayanta ko ina ruwa ya samu, ko ina ya samu ruwa. Amma misali ka wanke sai ya zamanto nan bai wanku ba, to yanzu na biyu din ma farilla ne. In ka wanke har biyu akwai inda bai samu ba, to na uku din ma farilla ne. Shi yasa za ga a littafin fiqh suke cewa wankin nan na farko idza au'aba bil ula, idan ya gama gaba din da wankin farko to ya sauke farilla. Amma al-ghaslatu thaniya wa thalitha sai su ce mustahabba shi. Waɗannan guda biyu sai su ce mustahabbai ne, amma da sharaɗin ya zama to wanki na farko din ya game gaba ɗaya. Haka kana iya kai arwalla marratayn marratayn gaba ɗaya, kai so biyu biyu, haka kuma kai so uku uku. To wannan me yake nunawa? Yin so uku uku malamai suka ce shine al-afdal, shi yahi kamala, saboda yayi kurewa, kai samun lada mai yawa. Tare da cewa ana son wani lokaci ka dinga yi so ɗaya ɗaya, wani lokaci ka dinga yin so biyu biyu. Wanda wannan ƙa'ida ce mun sha gayin ta cewa duk inda aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ibada aka samu yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to kai ma ka dinga caccanzawa. Misali a wajen kurkura baki muka ce yana da siffa, akwai siffofi guda biyu da suka tabbata. Ka ɗebo ruwa so ɗaya ka kurkure ka shaƙa ka ya ce, ka kurkure ka shaƙa ka ya ce, ka kurkura ka shaƙa ka ya ce, har so uku da ɗiba ɗaya. Annabi yayi wannan, to kai ma same ka wani lokaci ka yi wannan. Sannan ya ɗebo so ɗaya ya kurkure baki ya shaƙa ya ya ce, ya ƙara ɗebo har ɗiba uku, an samu yayi wannan, to kai ma wani lokaci sai kai wannan. Wajen arwalla wani lokaci yayi ɗaya ɗaya, wani lokaci yayi biyu biyu, wani lokaci yayi uku uku, to kai ma sai a samu kayi haka. Shi yasa Ibn al-Uthaymin a cikin manzuma al-Qawaid wal Usul yake cewa wa fa'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli ma qad waradat, ya ce li taf'ala sunnata fil wajhaini wa tahfaza ash-shar'a bi dhin naw'aini. Yace idan ibada ta zo aka samu Annabi yayi iri iri, to kai ma kai iri iri, sai ya zamanto duk waɗannan sunnonin kayan aikin su ka samu ladar su. Sannan kuma da wannan zaka hardace shari'a. Yanzu idan aka ce Annabi ya yi siffa iri uku, sai ya zamanto kana iri uku ɗin nan gaba ɗaya, za ga waɗannan sunnonin ba za ka manta da su ba. Amma in ya zamanto kawai ka karanta a littafi ya yi iri kaza iri kaza sai ka huce, kullum iri guda kake yi, kullum iri guda kake yi, to wannan iri guda ɗin shi ɗaya ne za ka har da cewa ƙarshen ta ma waɗancan wata idan an tambaye ka ba ka iya cewa akwai ko babu saboda baka hardace su ba. Amma inda kana yi da za ya zamanto ka hardace. Haka za ga a babin addu'o'i, du'a wal istifta, Annabi idan yayi kabbara harama kafin ya fara karatun Fatiha yana du'a wal istifta. Addu'o'in na iri iri ne, to sai a same ka wata ran kai wannan, wata ran kai waccan, wata ran kai waccan, sai ya zamanto ka hardace su gaba ɗaya. Haka cikin rukuyi addu'o'in da yake yi suna da yawa, haka cikin sujada addu'o'in da yake yi suna da yawa, tahiyya ma ba iri guda yake yi ba, salati ma ba iri guda yake ba. To in kana yin tanawwu sai ya zamanto in aka zo na tashin kiyama aka ce ina wanda suka yi iri kaza, za ka zo ka tara hannu a baka ladarka. Aka zo ina wanda suka yi siffa ta biyu, kuma kana cikin su. Ina wanda suka yi siffa ta uku, kana cikin su har yanzu. To kaga za ka samu dukkan waɗannan nau'ukan lada. Saboda haka wannan yana da kyau mu kula da shi sosan gaske. Sannan rishin har da ce irin waɗannan sunnonin da aiki da su suke sa wata rana idan wani ya zo ya yi ta sai a ce ya zo da sabon abu. Ku duba, Annabi yana jilsatul istiraha a cikin sallah, amma lokacin da aka waye gari mutane ba su yi. Daga baya da waɗansu suka so su rayar da ita, sai aka ce in ka zo da ka jilsatul istiraha sai ka yi subhanallahi a bayanka. Me ya wannan dalilin? Saboda mutane sun manta da wannan sunna ne. Yace summa adkhala yadayhi, sannan ya sanya hannayen shi guda biyu, fa masaha bihima ra'sahu, sai ya shafa kan shi da su. Sai ya ce fa aqbala bihima, sai ya huskanto da hannayen shi guda biyu, wa adbara, kuma ya mayar da su, marratan wahida, so ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da ke ƙara goyon bayan matsalar da muka tabbatar a jiya cewa shahar kai so ɗaya ne ake yi. To amma a nan ya ce wajen shahawa aqbala bi yadayhi wa adbara, ya huskantar da hannayen shi kuma ya mayar da su. To yanzu idan aka ce ka huskanto, ina ne zaka shahowa da za a ce ka huskanto kuma ka mayar baya? Idan kai haka ka maido, ko kuma idan ka haro haka ka maido, a cikin su wanne ne za a ce aqbala wa adbara?
Ha? Yanzu tsakani da Allah, in na yi haka, na yi haka, na huskance ku haka harko, in na yi haka huskantar ku ko baya na yi? To in na yi haka, to hadisin sai ya ce fa aqbala bihima wa adbara, ya huskanto da hannayen, sannan adbara, ya mayar da su baya. Daga nan ne waɗansu mai suka ce to wannan hadisin ya nuna in ka zo shawar kai sai kai haka, sai ka maido. Wani yana taba ka sai ka ce muttafaqun alaihi. Mun fahimta? Waɗansu suka ce a riwayar da ke gaba da ya ce wa fi riwayatin, a wata riwaya din bada'a bi wannan hadisi din bai kammala ba, ina sane da saura. Ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, bada'a bi muqaddami rasihi, ya fara gaban kanshi. Suka ce ina ne muqaddamin ras? Shine gaban goshi. Ya ce hatta zahaba bihima, har sai da ya tafi da hannayen guda biyu, ila qafahu, zuwa ƙeyar kanshi ko kasanta. Sun maraddahuma, ya maido hannayen guda biyu, hatta raja ila makanin ladhi ba da min, har sai da ya dawo da su ta inda ya fara. Suka ce to wannan riwaya ita ce za ta fassara muna fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida. Mun fahimta kenan? Ga yadda akwai tafsirul qur'ani bil qur'ani, akwai tafsirus sunnati bis sunna. Wannan mana ita ce mafi inganci, cewa zaka shaho ne daga gaban goshinka kai baya, sannan ka ainihin dawo. Yace sun magasala rijlaihi ila alka'bayn, sannan annabi ya wanke cinanun shi guda biyu, ila alka'bayn, zuwa idanun cinyar shi. Yace wa fi riwayatin, a wata riwaya, ba da bi muqaddami rasihi, ya faro gaban kanshi. Wannan ya ɗaya daga cikin dalilan da ya samu kashe a al'adance inda gashi yake hitowa a al'adance, in za ka fara shaho kai daga nan za ka fara. Ba za ka ce saboda kana da gashi tsakiyar kai ba, sanadiyar sanko, ka ce in ka zo za ka aza hannayenka tsakiyar kai ka shawa, saboda ya ce ba da bi muqaddami rasihi hatta dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu. Kuma wannan yana daga cikin hujjojin al-Imam Malik da ke nuna kai ana shahon shi ne gaba ɗaya. Yace wa fi riwayatin, a wata riwaya, atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya zo muna, fa akhrajna lahu, sai muka hiddo mishi ma'an, muka hiddo mai ruwa, wanda wannan ruwan fi taurin, suna cikin wani kwano. A taur shine malai fassara a nan ƙasa, ya ce shibuhu past, wani abu ne kamar kwano. Yace min sufrin, wanda an yi shi ne da asufur. Me asufur da Hausa? Waɗansu kan fassara ta da tagulla. Tagulla asuf, asalin tagulla, me ya tagulla a Hausar ku nan? Me kuke ce ma tagulla? Ha? Ban shi ba? A ba kwanan ba, kalmar tagulla a nan kuna aiki da ita ko ba ku aiki da ita? Ha? Yawwa, akwai tagulla ta bisa shi ko ba haka ba? To wannan kuma waɗansu suna kiran shi tagulla. Ka ce me kai, Abu Isa?
Wani karhe ne wanda ke shafi.
Ala kulli hal, asulin karhin yadda yake a nan, kamar yadda yake cewa ƙalar Zarkashiyu, ya ce nuhasun asfar min jayyidin nuhas, asulin shi dalma ce, muna fahimta, ko kuma azurwa wadda mai kyawu ce, amma launin da za ga kamar asfar ne, kamar yellow ne, kamar jaune jaune. Inda za ku gane ta, wanzammai na da, muna fahimta, wanzammai na da za ga ita ce suke aiki da ita. Idan aka za a yi maski cikin suke sa 'yan ruwa da sabulu wanda za a dinga dan shashawa ma kayan kai haramun ɗinka ta aske gemu, a dan shashawa ma haka sannan aske gemu ɗin, ko kuma a shafa ma ga kai sannan a yi aski. Mun fahimta? Kun gane a tauru? Yawwa, bidabt, kalar kan famfo, yadda kaga kan famfo yake haka yake. Ha? To yau dai tun da gobe ta Allah ce ba mu sani ba ko. Galibi sukan yi shi ne da dalma, galibi akan yi shi ne da dalma. Tayyib, Yanzu a nan me yasa ya kawo wannan riwaya cewa wa fi riwayatin atana rasulullah fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufr? Saboda a riwayan da suka wuce baya ya ce taur, amma bai gai wani iri ba ne. Na farko kenan. To sannan unhwanin sanin cewa a cikin taurin ne mai sufur shine akwai hadisan da Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama ka yi arwalla a cikin kwano na azurfa ko kuma cikin kwano na afuwan, ka sha ko ka ci a cikin kwano na azurfa ko kuma kwano na zinariya. To amma sufur, dalma, kwanon da aka yi shi da tagulla ɗin nan, so yake nuna maka baya cikin wancan hani ɗin. Muna fahimta? Akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, hadisai ne sahihai ingantattu, cewa manzo Allah yake cewa la takulu fi aniyati dhahabi wal fidda, kada ku ci ko ku sha a cikin kwano na zinariya ko kuma kwano na azurfa. To tun da aka ce kada ka ci, kada ka sha, to arwalla ma ta shiga wannan babin. Muna fahimta? To amma wanda yake dalma ce, to dalma wannan hukunci ba ainihin shahita ba. Wadih, an fahimta da kyau? Tayyib. Yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu kwaɗayin salaf a wajen sanin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a lokacin da yake aikata ibadodi suna har da cewa, sannan kuma waɗanda suka zo bayan sahabbai su kuma suna ƙoƙarin karɓar wannan ilimin daga su sahabbai ɗin. Sannan wannan hadisi ɗin ya nuna mustahabbancin mutum ya haɗa kurkura baki da shaƙa ruwa a ɗiba ɗaya. Haka wannan hadisi ɗin yana daga cikin abin da yake karantar da mu cewa ya halatta mutum ya wanke huskar shi da hannu nawa? Ha? Hadisin ya ce biyu. A hadisin cewa summa adkhala yadahu fi tauri fa ghasala wajahu, ya sanya hannun shi cikin kwanan, sa'an nan alfa'u ɗin nan littaqib, ma'ana bayan haka sai ya wanke huska. Wannan sai nuna da hannu ɗaya ya wanke. Muna fahimta? Sai dai malamai suka ce al'akmalu, abin da ya yi kamala shine ka wanke da hannu biyu. Suka ce saboda wannan ya yi sauƙi a wajen ɗiban ruwa, in ka kwaso sai ka sa hannu biyu ka wanke huskar gaba ɗaya, amma in kai da hannu ɗaya ya ainihin wadatar. Sannan wannan hadisi ɗin ya nuna ya halatta ka nemi taimako ga wani ne ya kawo maka ruwan arwalla: wani ɗebo min ruwan arwalla, wani kawo min kwana arwalla, wani kawo min sahanin arwalla, ko abin da ya kama da haka. Sannan wannan hadisin malai suka ce yana ɗaya daga cikin dalilan da ke nuna muna karantar da mutum ibada a aikace, karantar da mutum ibada a aikace ya fi kai makura sama da gayin baki kawai. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, galibi me yasa ake samun mutane da kuskure cikin ibadodi? Saboda galibi ana gaya musu da baki ne kadai. In ga zuwa Allah ka wanke huska, to huskar daga ina take karewa, tsawonta ina yake wara, ina yake karewa, kwaɗi ina yake wara, ina yake karewa, ba gaya mama. Da haka in ka zo a hanka da naka fahimta sai ka wanke. Aka ce ka wanke hannu, me yasa galibi suke wanke daga nan zuwa nan? Saboda ce musu aka kawai su wanke hannu, shi kuma ya ga in ya wanke nan ya wanke hannu. To da haka sai a hada da gayi na baki da kuma a aikace. Sannan wannan hadisin ya nuna halaccin tsoma hannu cikin kwano bayan ka wanke hannayenka so uku. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna mutum mai daraja, mai girma, yana daga cikin ɗabi'ar Annabi wanda ya yi kowa girma da daraja sallallahu alaihi wasallam, to yakan zo wajen mabiya ne. Kaga suka ce atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo wajen su. Saboda haka idan kana malami ko kana shugaba ko kana mai kuɗi ko kana mai daraja, wannan ba zai sa ka ce kai ka yi ƙarhin ka ziyarci mutane. Muna fahimta? Yana daga cikin kyaukyawar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan zo wajen mutane, ya zo wajen su, ya hira da su, ya kai musu ziyara, idan ba su da ya je ya duba su, idan suka samu wani abun alkhairi ya hatta wanda ba musulmi ba. Wani samari ba Yahudu ya kwanta baya da lahiya, sai Annabi ya zo wajen shi sallallahu alaihi wasallam. Cikin hirar sai ya ce mishi ya gai kalmar shahada. Sai ya daga idanu ya kalli mahaifi ne, sai mahaifin shi ya ce ati Abal Qasim ko ati Muhammadan, ya ce kai ma Muhammad da'a. Sai ya gai kalmar shahada. Lokacin kuma sai yana gayin kalmar shahada, ba jima sai ya rasu. Sai Annabi ya hito waje ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamo shi daga wuta. Sai mahaifin shi ya ce to ku ɗauki gawar shi dan naku ne.
Muna fahimta? Kaga yanzu ziyarar da annabi ya mai ita ce ta sa har ya musulunta, har Allah ya tsamo shi daga me? Daga ainihin wuta. To wannan yana daga cikin akhlaqun nabi. Mu fahimci wani abu jama'a, sunna ba wai aqida kadai bace. Yana daga cikin kurakuran da aka samu a cikin da'awar wani daga cikin ahlus sunna. Da farko da suka zo, mutane suka ɗauka me sunna shine ka bar gemu, ka ɗage wando, kada ka yi zanen suna, kada ka sa laya, kada ka sa guru. Muna fahimta? Kada ka yi maulidi, kada ka yi addu'a bayan sallah. Wannan waɗansu sun ɗauka addu'a kaɗai shine sunna. Waɗannan yana daga cikin sunnoni, amma ba su kaɗai ba ne. To yanzu shi kenan masu da'awar ahlus sunna sa aka ƙara tajdidi. Wannan sai suka zo yanzu al'aqida, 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 aqida kadai, aina al-akhlaq? Sai ka samu mutum dukkan abuwa na aqida alhamdulillah, amma kuma wani lokacin wani Abu Jahal ma ya yi shi kyakkyawan ɗabi'a. In zai ma magana a matsayinka na ɗan, ba wai ɗan biɗa ba, kai ahlus sunna, in zai ma magana da ka sai yana magana da Fir'auna ne, za ka yi shi wani abusan kamtsariya ya mace huska. Ku duba annabi wa Allah yake ce mai walau kunta fazzan ghalizal qalbi, yace lam faddu min haulika. Da ka zamanto mai kaushin hali, mai taurin zuciya, mai mummunar ɗabi'a, annabi ya ce, Allah ya ce ma annabi da duk mutane za su tarwace su barka. Annabi wa haka ce, balle kai. Za a ga mutum shi yasa lura Ibnu Taymiyya a cikin Alwasitiyya, Aqidatul Wasitiyya, littafi ne na aqida, amma a ƙarshe sai da ya kawo matsalar ɗabi'u don ya nuna maka ahlus sunna a sunnar su gaba ɗaya ce cikin rayuwa. Akwai ɓangaren aqida, akwai ɓangaren suluki, akwai ɓangaren akhlaq, ɓangaren mu'amala da dukkan sauran ɓangaren manhaji da sauransu. Komai za ka yi aiki da ainihin sunna. Amma za ga wani sunnar shi gemu, ɗage wando, tara mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. In ka taba shi, Allah ya ce, annabi ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku aihu. Mun fahimta? Idan aka zo wajen taimako sai ya mace aljihu, nan babu sunna, kyaukyawan ɗabi'a babu. Shi yasa za ka ga wani da dama daga cikin masu da'awa akwai wanda mummunan ɗabi'a sai yasa mutane suka tarwatse ma da'awar. Sai ya ce ka duba wannan shine shugaban nasu, haka ne sunnar take? To in dai haka ne su ban da su. Sai ga jama'a suna ta jayewa, suna koma baya. Kaga wane ne dalilin tarwatsar da mutane? Kai ne ka zamanto da ni. Akwai waɗanda sun musulunta a lokacin annabi bai karanta musu aya ko hadisi ba. Wani yana zuwa annabi sai ya ce mishi kaga gargen ce? Eh. To tattara, duka naka ne. Ya ce duka? Ya ce eh. Da ya koro dabbobi da ya zo bakin garin su sai ya ihu ya tara jama'a, ya ce jama'a, eh. Ya ce wallahi ku je ku shiga musulunci, ku bi Muhammadu. Ya ce yu'ti ata man la yakhsha al-faqara, kyauta yake kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Wannan shi yasa ya musulunta. To amma kai kudu darajar annabi yadda take da girma, haka kawai annabi yana tahe, wani mutumin kawai ya shaƙo annabi ya ci kwala ta. Ka duba kamar yanzu a ce kai ne ustazu, ka zo bakin kasuwa kawai sai wani ya shaƙo ka ya ce kai karanta min wani hadisi da ke cikin arba'un hadisi, ya za ka yi da shi? Amma shaƙo annabi ya yi, ya ce ka bani dukiyar Allah da wajenka don ba ta mahaifiyarka ba ce, ba ta mahaifinka ba ce. Ku dubi yadda ya gama annabi. Sai annabi ya ce sakani, sai ya saki annabi, ya ce a ɗiba ba shi, ba shi kenan ba. To amma sauran masu da'awar da Allahul musta'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'u masu kyau. Yanzu na daga cikin kyaukyawan ɗabi'u annabi, in ya gamu da kai in za ku gaisa bai mace ma huska. Amma shi akwai wani in ga gan shi yana da'awar sunna din, kuma ahlus sunnan ne da gaske, amma shi baka sanin yaushe yake cikin kunci, yaushe yake cikin daɗi, yaushe yake cikin fara'a. Shi kullum ga gan shi wani gimtsatse ne, yadda ka san sa, kun san sa shi abbai dariya ko? Eh, kullum cikin kip, yadda ka san ya sha koko. Wannan ba ɗabi'a ce. Annabi yake cewa hatta ko da baka da komai da zaka yi ma ɗan uwanka sadaka, ka sakar mai huska. Baka iya game mutane da kyauta da sadaka, amma da kyaukyawan hali da kyaukyawan ɗabi'a da sakin huska, wannan zaka iya game kowa da shi. Shi yasa ya kai inda annabi sallallahu alaihi wasallama kowanne daga cikin sahabbai yana aza annabi ya shi sama da kowa. Idan Abubakar ya zo sai ya ji a annabi ya na sama da kowa. Haka yin Umar ya zo, idan ban manta Amr ibn al-As ne da aka zo, annabi sai ya ba shi jagorancin yaƙi, ya ce kai wannan ya nuna kenan ni ne ma jagoran sahabban. Sai ya ce annabi mana habbun nasi ilaik, wane ne kai so sama da kowa? Sai ya ce Abubakar. Ya ce summa wa? Ya ce sannan wane? Ya ce sannan wa? Ya ce sannan wa? Ya ce sai ya ji kai kara zo ma kuma shine na ƙarshen. Ya ce da haka sai ya bar tambaya baki haka.
Saboda yadda annabi yake kyautata mai mu'amala alaihi salatu wassalam. Sa'annan kuma wannan ya nuna idan mutum ka aikata wani aiki, yana da kyau ka ɗaure wannan aiki naka da hujja. Kaga wannan sahabin lokacin da ya gwada musu arwalla, sai ya gaya musu cewa haka lokacin da annabi ya zo muna ya ainihin yi musu arwalla alaihi salatu wassalam. Ka zan duba lokaci a wajenka saboda nan ya tsinke. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. An karɓo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat Aisha tace: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira min Allah ya tabbata gare shi ya kasance, yu'jibuhu tayammuna, yana birge annabi ya aiki da dama, fi tana'ulihi, lokacin da yake sa takalmi, wa tarajjulihi, da lokacin da yake shace kanshi, wa tuhurihi, da lokacin da yake tsalki, wa fi sha'nihi kullihi, da sauran sha'ani ne gaba ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wudu, babu tayammun fil wudu'i wal ghusl, haka cikin Kitabus Sala da Kitabul At'ima da Kitabul Libas. Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabut Tahara. Aisha radiyallahu anha, ya gabata gare mu cewa ba za mu yi tarjuma tafsir in mun zo a gaba. Wannan ɗaya daga cikin munasabata ɗin ne. Aisha radiyallahu anha tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin ummahatul mu'minin, tana ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina waɗanda Allah madaukakin sarki ya gaya a cikin Alqur'ani cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayen muminai ne. Da haka duk wanda kaga yana zagin Aisha to baya cikin muminai. Wannan alama ce da ke nuna baya cikin muminai. Wa illa wanda yake cikin muminai to Aisha mahaifiyar shi ce. Mumini kuma baya zagin mahaifiyar shi, kamar yadda waɗansu da suke kiran kansu wai su musulmai ne, amma za ka samu suna zagin sabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna zagin Aisha. Shi yasa malamai suka ce idan ka taɓa sahabi ko ka tauye sahabi ko kai mummunar magana ga sahabi, za a bincika a ga abin da ka gayi din menene nauyin shi. Muna fahimta menene nauyin shi? Akwai lokacin da ke zama kahirci, akwai lokacin da ke zama tawa fasikanci da abin da ya kama da haka. Amma malamai suka ce da ka soki Aisha radiyallahu anha, ka ce kahira ce, ko kuma ka tugume ta da zina bayan Allah ya kuɓutar da ita, kai tsaye ta kunu kafira, za ka zama kahiri kai tsaye, saboda Allah ya kuɓutar da Aisha daga wannan alfasha da kai suka ainihin jingina mata. To Aisha radiyallahu anha ita ce mace da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam daga cikin matan shi sama da dukkan sauran mata ne. Sannan yana daga cikin falalar Aisha, diya ce ta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Haka yana daga cikin darajojin Aisha, tana daga cikin mutane guda bakwai wanda suka yi kowa riwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Aisha yana daga cikin darajojinta, ta kasance idan sahabbai suka yi saɓani, wani lokaci idan aka nemi a warware saɓanin sai an zo wajen Aisha. Abdullahi da Abbas ko Abdullahi Ibn Umar da Abu Hurairah su yi saɓani, sai a ce aje a tambayi Aisha radiyallahu anha. Aisha a lokacin Umar dan Khattab da lokacin Umar da Uthman tana ɗaya daga cikin lokutan ta shagaltu da ainihin ba da fatawa har sai lokacin da Allah ya karɓi ranta. Ta rasu a garin Madina, an binne ta a Baqi'a bayan hijira tana da shekara 50. Adadin hadisan da Aisha ta rawaito radiyallahu anha sun kai hadisai 2210, hadisai 2210. Aisha tana ɗaya daga cikin matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wanda suna kishin ta sosan gaske. Akwai lokacin da suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Mun lura sahabbanka ko kyauta da ɗagiya ba su kawowa sai kana gidan Aisha. Ta mu ma matanka ne, ka gaya musu." Suka ce musu: "In ana kyauta, mu ma da kake gidanmu aka kyauta." Saboda sun lura cewa yadda sahabbai sun fahimci cewa Annabi yana son Aisha sosai. Wata rana akwai lokacin da mata Annabi suka taru, su ga cewa Annabi yana son Aisha sosan gaske, kuma yana son Fatuma sosan gaske, saboda Fatuma darajar ta daban, Matsayinta daban a wajen Annabi, Aisha kuma matsayinta daban. Fatima kai yar shi ce, sannan kuma Aisha matar shi ce. Da ta zo suka ce mata, ke je ki wajen babanki, ki ce mishi yayi adalci tsakaninmu da Aisha. Yanzu ka duba, in ba kishi na mata, Annabi ne suke cewa wai yayi adalci tsakaninsu da Aisha. Lokacin da Fatima ta zo radiyallahu anha, ta isko Annabi yana wajen Aisha, ta yi sallama, ta ce, ya kai mahaifina, matanka na kuka da kai, sun ka ƙararka, suka ce kai musu adalci tsakaninka da 'yar gidan Abubakar. Ya ce, ya ke Fatuma? Ta ce, na'am ya abati. Ya ce mata, kina son abin da nike so? Ta ce, na'am, ina so abin da ya ce mata, fa hibbi hazihi, in dai da gaske ke kina so abin da nake so, to kin ga wannan, eh, ki so ta. Sai ta koma wajen ta ce musu, kun ga daga yau kada ku sake sani cikin kishin ku, banda ni cikin wannan matsala. Amma kuma duk da haka ba su haƙura ba. Aka ce, ina Ummu Salma? To ke kina daga cikin waɗanda Annabi yana ji da su, to in ya zo gidanku ki gitta mai, in ya zo ɗakin ki gitta mai matsala. Wannan yana nuna maka yadda mata Annabi sallallahu alaihi wasallama suka rayu tare da Annabi, da kuma yadda Annabi yake son Aisha radiyallahu anha. Sannan yana da kyau mu sani cewa su mata in dai sun riga sun haɗu, to zancen kishi ba a kawo shi. Kada ka ɗauka dan kana ustazu ko kana Alhaji alganiyu mai kuɗi kawai shi kenan kai gidanka ba kishi. Annabi sun taɓa tada mai hankali sai da ya baro gidan ya dawo masallaci, ya kwata ɗaya, kwata ɗaya yana masallaci. Rana ta 29 ya dawo gida, yana haɗuwa da Aisha, ta ce, to ai watan bai mutu ba, sauran kwana ɗaya ka koma, an ka cika sannan ka dawo. Ka dubi Aisha ha. To balle kai ustazu, kawai kai ta haƙuri. Inna Allah ma sabirina, in radiya minha khuluqan radiya minha akhar. Annabi ya ce, la yafrukul mu'minu mu'minatan, mumini baya kyamar yar uwarshi muminiya gaba ɗai. Kamar yadda zaka samu wani in ya zo yana maka jawabi kan mata, sai ce gaba ɗayanta tun daga farko har ƙasa ba ta da alkhairi ko guda, musamman idan ya rabu da ita. Wannan yana daga cikin sha'irancin maza. Ka zauna da mace kun yi tsawon lokaci, ka tsotsahe ta, Allah ya ka kaddara ka rabu da ita, kai sai ce, wallahi daman tun da na zauna da ba wani alkhairi ko ɗaya babu shi. To ga yanzu kai ma ka samu ɗabi'ar mata. Mata ne Annabi ya ce idan kai mata kyaukyawan duk rayuwar ka kyautata mata, wata na sai in ka bata sai ce, ma ra'aytu minka khairan qattu. Shi yasa Allah ya ce, wala tansawul fadla bainakum, kada ka taɓa manta falala da alkhairi da rahama da rayuwar da kai tsakaninka da ita ko da kun rabu. Na'am, in tana da laihi, ta yi laihi ka sake ta, wannan wani abu ne na daban. Daman ba wanda yake son sakin matar shi sai in ta kama dole. Amma yadda waɗansu mazan ke ya nuna gaba ɗayan ta sharri ne kamar Iblisu, to wannan kam ƙetare iyaka ne. A wannan hadisin abin da yake karantar da mu a gaggauce abubuwa ne kamar haka. Na farko, yana karantar da mu gabatar da hannun dama a cikin abubuwan da suke a ba. Shi yasa ta ce Annabi yana birge Annabi ya aiki da dama fi tana'ulihi, lokacin da ya zo sa takalmi yakan fara sa kafar dama. Tarajjulihi, lokacin da ya zo shace kai yana shacewa da hannun shi dama, kuma yana shacewa yana fara da ɓangare na dama. Wa tuhurihi, a lokacin da ya zo tsarki, ana abin da ake ni da tsarki, in ya zo arwalla ɓangarorin dama yake fara wankewa, idan ya zo yana wanka ɓangarorin dama yake ainihin wankewa. Sannan kuma wa sha'anihi kulli, da sauran al'amari ne gaba ɗayan shi. Shi yasa al-Imam Nawawi yake cewa al-qa'idatu shar'il mustamirra, ka'ida ta shari'a wadda take ita ce mai ci gaba ko da yaushe, shine istihbabul bida'ati bil yamin, shine mutum ya fara aiki da dama fi kulli ma kana min babi takrimi wat tazayyun, duk abin da yake babi ne na karamci da ado, to ka fara da ɓangaren dama. Wa ma kana bi diddiha istuhibba tayasur, abin da yake akasin haka to sai ka aiki da hagu. Ibn al-Mulaqqin ya ce wa dabitu fi zalika, abin da zai zamantowa ka'ida wadda akan ta zaka dinga gudana cikin wannan, anna kullama kana min babi takrimi wa zina, duk abin da yake babi ne na karamci da ado, kana bil yamin, sai a yi shi da dama. Wa ma kana bi khilafihi fa bil yasar, abin da yake akasin haka kamar abun kazamta ko abun kyama sai kai da hagu. Sai ce fa min al awwali, yana daga cikin babi na farko na karamci da ado, lubsi thawb, idan ka zo zaka sa riga sai ka fara sa hannun dama kayan ka sa na hagu. Wasarawil, Idan ka zo sa wando, waɗannan duk sunnoni ne. Idan ka zo sa wando, sai ka fara sa kafar dama kahin ta hagu. Wal khuf, idan ka zo sa khuffi, sai ka sa ɓangaren dama kahin hagu. Wa dukhulil masjid, idan ka zo shiga masallaci, shi ma sai ka fara shiga da kafar dama. Wasiwak, idan ka zo yin asuwaki, sai ka yi da hannun dama. Ko da ke wannan malamai suna da saɓani, suka ce wai shi asuwaki tsabta ce ko kawar da kazamta ne? Wanda suka ce kawar da kazamta ne, suka ce to kai aiki da hagu, saboda kazamta kake kawarwa daga bakinka. To ita kuma a babin kazamta da hagu ake aiki. Wanda suka ce a'a, ai asuwaki mataharatun lil fami, tsaftacewa ne ga baki, wa marbatun lil rabb, neman yarda ce ta Ubangiji, da haka zaka yi aiki ne da hannun dama. Walinti'al, haka idan ka zo sa takalmi, za ka fara da kawar dama. Wa taqlimul azafir, idan ka zo za ka cire akahenka, ka fara da ɓangaruruwan dama. Waliktihal, a wajen sa kwalli sai a fara da ɓangaren dama. Wa qassu sharibi, da rage gashin baki. Wa tarjil sha'ar, da kuma lokacin da kake shace kanka. Wa natfil ibti, da lokacin da zaka cire gashin hamatanka. Wa halqin rasi, da lokacin da zaka aske kanka. Wassalami fi sala, haka a cikin sallama ɓangaren dama. Kaga nan mala ya kawo cire gashin baki, ya kawo cire gashin hamata, ya kawo mai cire gashin kai, amma bai kawo gashin gemu ba. Wato jama'a, inda za mu yi aiki da malikiya ko to duk wanda ya aske gemu sai an yi mai bulala. Amma za ga mutane sun ce mu 'yan malikiya ne, sai mutum ya share gemu, sai ga ya bar gashin baki dumu-dumu, wani ma an mirɗe shi yake haka. Ban san na ba mata tsoro ne ko zaburar da yara. Wani ma sai ga ya abin na har wani motsa shi kai haka. Nan koyi ne da arna da ba musulmai ba. Sai ga mutum ya aske nan kamar dutsen guga, nan ya yi garje, ya yi kuraje. Kuma Iblis yana ba su wata fatawa, ce wai in baka askewa garji kaikai yake. Wannan fatawa ce iblisiya. Bar shi ya ta kaikan, kaga in bai gashi ya daina ba. Amma ka aske an kwana biyu, dole ya kaikai, za a ƙara askewa. Amma lokacin da ya hito ka ce alhamdulillah, ya yi ta kaikai har sai da ya gaji. Yau dama ana samun aljanna ne ba da haƙuri ba? Sai ka bar shi kai ta kai ta haƙuri. Inna Allaha ma'a sabirina, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai ka bar shi. Annabi cewa ya ku bar gemu ya sakata ya wala, ku cika gemu. Hadisai sun kai guda 40, annabi yana cewa ku bar gemu, ku bar gemu, ku bar gemu. Sai wani ya ce to ai ba wannan kadai bace sunna. Tayyib, shikenan. Wa ya gaya ma gemu sunna ce wadda idan ka barta za a samu lada, idan baka barta ba babu zunubi? Gemu wajibi ne, ba wai sunna ce mustahabbiya, a'a, wajibi ne, dole tilas ka bar gemu. Idan ba haka ba to ka gitta kanka ga azabar Allah. Ba mamaki ka zo na tashin kiyama a kai ka jahannama saboda gemu kadai. Wannan kadai yana kai mutum huta. Haka wannan hadisi mala ya ci gaba da cewa wa ghasli a'da'i tahara, da wanke gabobi na tsalki. Wal khuruj min al khala, haka idan ka zo zaka hita daga makewaya, wannan duka zaka yi aiki da kafar dama. Wal akl, idan ka zo wajen ci ko ka zo wajen wal akli wa shurb, wajen ci da sha zaka farawa, zaka yi aiki da dama. Wal musafaha, haka lokacin da zaka gaisa da wani. Wastilamil hajar al aswadi, lokacin da zaka shayi hajar al aswad ana so ka yi da dama. Wa ghairi zalika mimma huwa fi ma'nahu, da abin da ya kama da wannan wanda suna shiga cikin wannan babi. Kalittiba'i, kalittija'i, kamar kwanci. Idan ka zo kwanci sai ka kwanta ɓangaren dama. Tayyib, saka zobe, dama ake sa ko hagu? Ha? Saka zobe duka annabi yayi, ya sa dama, ya sa ainihin hagu. To agogo dama ake sa ko hagu? Ha? Wani su malamai suka ce shi ma fihi sawa, an kasa dama yayi, in kasa hagu yayi. Sai dai akwai malaman da suka ce a yau ka sa agogo a hannun dama, suka ce yayi. Saboda me? Suka ce saboda waɗanda ba musulmai ba hagu suke sa. Muna fahimta? Dan ka ƙara saba musu. Shi yasa wai America wani lokaci wani daga cikin mutane manya-manyan nan nasu yana jawabi, ya ce bayan da suke tsoro wai kamar masu agogo da hannun dama. To shi kenan, za ku ci gaba ko da tsoro, don waɗannan sai sun haƙƙaƙa manufarsu insha Allah. Ya ce wa min thani dukhulil khala, Yana shiga cikin babi na biyu, shine babin abin da ba tsafta ba ko abin da yake da daraja. Idan zaka shiga makewaya, sai ka shiga da kawar hagu. Wal amakinil mustaqdhara, da wuraren da ake ganin kazamtar su. Wal khuruj min al masjid, da lokacin da zaka huta masallaci. Wal manzili, da lokacin da zaka hita gida. Wal imtikha, idan ka zo hudda mashina, to sai ka yi da hannun hagu. Wal istinja, da lokacin da ka zo yin tsalki, sawa'un na dutse ne ko ka zo yi da ruwa, in zaka kama ruwa sai ka yi da hannun hagu. Wa khal'i thawbi, idan zaka cire riga ka fara zare hannun hagu. Wasarawi, da lokacin da zaka cire wando ka fara cire kafar hagu. Wal khuffi, da kuma lokacin da kake sa khuffi. Wa shibhi zalika, da abin da ya kama da wannan. Sai ya ce wa zalika kulluhu li karamatil yamini wa sharafiha. Wannan duk bayanin abin da yasa aka ce kai haka saboda darajar hannun dama. Duk abin da yake mai daraja, mai karamci, mai tsafta, mai tsalki, mai ado, sai kai da hannun dama. Abin da yake ana kyamar shi, kazamta ce, dauda ce, sai ka ainihin yi da hannu na ainihin hagu. To wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake ƙara karantar da mu malamai kenan a babin arwalla. Wannan hadisin yana shiga, sai dai da za a samu ka fara wanke ɓangaren hauni, ɓangaren hagu kenan, kayan ka wanke ɓangaren dama, ka saba ma sunna, amma arwallaka ta yi. Ka saba ma sunna, amma arwallaka ta yi. To ba a so din kuma ka saba ma sunna. Imam Nawawi ya ce ajma al ulama ala anna taqdim al yumna fil wudu'i sunna. Malamai duk sun yi ijma'i cewa gabatar da ɓangaruruwan dama a cikin arwalla akan ɓangaruruwan hagu, wannan sunna ce. Yace wa man khalafahuma, duk wanda ya saba ma wannan, yayi akasi, ya ce Fathul fadlu wa tamma wudu'uhu, ya rasa falala din, amma kuma arwallashi ta ainihin cika. To haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake nunawa kamalar sunnar Annabi ta yadda tana kula da tsafta, sallallahu alaihi wasallama. Sunnar Annabi tana kula da tsafta, shi yasa saboda tsananin kulawa da tsafta yasa aka ce in ka zo arwalla ɓangaren dama, in zaka hudda majina, duk abin da yake na kazanta kai da hagu. Aka ce wai wani mutum ne ya so ya tsageranci ga wani musulmi a cikin ƙasashen Turawa, ya zo ya isko shi yana arwalla yana wanke kawar shi. Ya ce mishi, kai na wurin da kake wanke kawar ka, mu idan muka tashi da safe huskokinmu muke zuwa mu wanke saboda kazanta, sai ka zo ka samu na kawar ka kana wankewa. Ya ce huskar ka ga ini sau nawa kake wanke ta? Ha, in ya tashi da kwana, wataƙila ya kwana so uku, so uku zai wanke, ko ya yi kwana so biyu, so biyu, wani lokacin ma ya kwana so ɗaya. Ya ce to ni kuma ko ban da wanka so biyar nake wanke ta, da ƙafa da huskar kawai ne ya tsafta. Ha, kaga wannan ya bashi jaza'an wifaqa kenan, ya bashi su'ali, ma'ana amsa daidai da ainihin tambaya ta. Haka wannan hadisin ya nuna, mala ya ce at-tayammunu fi na'ali, za a wajen sa takalmi. Za ga waɗannan abubuwa galibin mutane yau, Allahul musta'an, ba kowa ya cika kula da su ba. In ka zo za ka shiga masallaci, mutum nawa ne yake lura da wace kafa zan shigo? Wani lokaci ba kana manta ka zo sa takalmi, wani lokaci za ka manta, ko wani lokaci hankalinka ba zai kawo ba. To amma yanzu abin da ya yi wannan muni ɗin, za ka samu wajen ci da sha, kai wani ka miƙo mai shayi hannun hagu, bai damu ba. Ka ba shi abinci ko ka ba shi abin sha hannun hagu, musamman ɗan boko. Kun san babu sakare a duniya kamar ɗan bokon da bai da addini. In kana neman cikakken ba ƙauye wanda bai san bambancin dama da hagu ba, to kaga ɗan bokon da ya yi boko ko bai san addini ba, sai ga shi komi na shi tura yake koyi da su. Wai har wanda daga cikinsu yake cewa wai ya zo wajen mai biredi da shayi, sai ya ga wani mutum da gemu, idan ya cire burodin da dama sai ya aje, sai ya ɗauko ya ce yana ta kallon mamaki, eh shahada me wannan? Ka ci ka tasga da dama ka aje, sannan ka ɗauko wannan. Shi yana ganin wani nau'i ne na rishin wayewa. Allah ya baka hannu biyu, sai ka sha da wannan, ka sha da wannan. To Allah da ya baka hannu biyu, manzon shi ya shar'anta maka cewa me? In zaka ci, ka ci da ainihin dama. Anas dan Malik ko ɗaya daga cikin sabbai yake cewa an zo an zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cin abinci, sai ga wani yana ci da hagu. Annabi ya ce mishi, ka ci da hannunka na dama. Sai ya ce la astati, ya ce bani iya. Sai ya ce lastata'ta, kar Allah ya saka iya din. Ya ce fa ma rafa'aha ila fi, da ya zo ya daga hannun kawai sai hannun ya kage, saboda ya saba mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.